الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهدي، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم ما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna yinin Lahadi, 24, 24 kenan ko? 25 ga watan Ramadan, shekara ta 1439 bayan hijira. Wannan kuma ya zo daidai da 9 ga watan 6, shekara ta 10 ga wata, afuwan, 10 ga watan 6, shekara ta 2018 a kalandar Turawa. Wannan kuma shine majalisunmu na 23 kenan a cikin wannan wata mai albarka. Idan ba a manta ba, jiya mun je ƙarshen sura, a ƙarshen ƙissar Annabi Hud alaihi salatu wassalam a cikin wannan sura mai albarka, Suratul Shu'ara. Da haka a yau insha Allah ta'ala za mu tashi akan aya ta 141 a cikin wannan sura mai albarka, a farkon sura ko a farkon kissar Annabi Salihu da mutanensa wanda aka aika shi zuwa gare su, su ne Samudawa. Allah ta'ala ya ce mai kaddabat Thamud.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين.
Na'am. Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kaddabat Thamudu al-mursalina. Samudawa sun karyata annabin da Allah ya aika musu. Wani annabi ne? Shine Annabi Salihu alaihi salatu wassalam. Wannan mun sha yin bayani a baya cewa idan aka karyata annabi ɗaya, to daidai yake da an karyata dukkan annabawa. Shi ya sanya duk annabin da Allah ya aiko, in aka karyata shi, sai ya ce mutanensa sun karyata manzanni. Da haka su ma nan Samudawa, Allah mai girma da ɗaukaka ya ce kaddabat Thamudin mursalina, Samudawa sun karyata manzanni. Suwaye Samudawa? Waƙad kanu ariba mithlu Adin. Su Samudawa su ma Larabawa ne na daji kamar Adawa. Haka Adawa ma Larabawa ne amma na daji. Su ma Samudawa Larabawa ne na daji. Yaskununa madinatul Hijri allati bayna Wadil Qura wa Sham, ay ala tariqil Madina. Su garinsu Samuda din ana ce mashi Alhijiri, sunan garinsu Alhijir. Kuma wannan gari yana nan tsakanin Wadil Qura da kuma Sham, in ka bar Makka za ka Madina. Wa masakinuhum ma'arufa mashhura, wurin garinsu sananne ne kuma mashhuri ne garin. Kanat Quraish fi rihlati sayf yamruna alaiha wa hum zahibuna ila Sham. A Samudawa, a Larabawan Makka, Quraishawa, idan za su tafi ƙasar Sham kasuwanci, suna wucewa ta gefen garin. Sai dai garin kawai ga gine-gine nan amma ba kowa ciki, saboda lokacin da Quraishawa suke wucewa an halakar da mutanen da ke ciki. Ma'aiki sallallahu alaihi wasallam Lokacin da za a tafi yaƙin Tabuka ya bi ta wurin. Shine lokacin da ya je wurin ma sai ya ce a yi sauri a fita. Sai aka yi sauri aka fita. Saboda sunna ne duk inda ka je wurin da Allah ya saukar da azaba, to ba a son ka tsaya ɓata lokaci, ana son ka yi gaggawa ka bar wurin. Shi ya sanya a wurin Safa da Marwa akwai wani wuri inda maza ke yin sassarfa su wuce. Waɗansu malamai suna cewa daidai nan wurin ne aka halakar da Ashabul Fil. Shi yasa da ka zo wurin sai ka yi sassarfa sai ka wuce in kana sa'ayi. Wa kanu ba'da Adin wa qabla Khalil alaihi salam. Samudawa an yi su bayan wucewar Annabi Hudu. Annabi Hudu na wucewa, annabi na gaba wanda ya zo shine Annabi Salihu. Kafin Annabi Ibrahim, yana tsakanin Annabi Hudu da Annabi Ibrahim. Kenan bayan Annabi Salihu, annabi na gaba wanda Allah ya aiko shine Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Annabin da aka aika musu, Annabi Salihu, ya kiraye su zuwa ga bautar Allah shi kadai. Ya kiraye su zuwa ga su mashi da'a a matsayinsa na annabi. Fa'abau alaihi wa kadzabu wa khalafu, sai suka kiya, suka ce ma ƙarya yake, suka saba umarninsa. Shine a nan Allah mai girma da ɗaukaka yake ba mu labarin cewa kadzabat Thamudu al-mursalina. Su ma Samudawa sun ƙaryata manzanninmu ta hanyar ƙaryata manzan Allah Annabi Salihu. Yaushe ne suka ƙaryata shi? Iz qala lahum akhuhum fin nasab Salihun. Lokacin da ɗan uwansu Annabi Salihu ya yi musu magana, ya nemi su imani, ya ce musu: ala tattakuna, haba jama'a ta, ba za ku ji tsoron Allah ku yi imani da Allah ba? Ku daina bautar gumaka, ku bauta ma Allah ta'ala shi kadai, ni kuma ku yi man biyayya a matsayina na dan aiken Allah. Ya ce: inni lakum rasulun amin. Ni ɗin nan da kuke kallo dan aike ne daga wajen Allah, kuma dan aike ne wanda yake amintacce, ba ƙari ba raki, ba ƙarya ba coge a cikin saƙon. Yadda aka bani shi haka na faɗa muku shi. Da aka fattakullaha, ku ji tsoron Allah ya ku mutane na.
فاتقوا الله وأطيعون.
Wa ma as'alukum.
وما أسألكم عليه من أجر إن أجري إلا على رب العالمين.
Na'am. Annabi Salihu ya ce musu: fattakullaha, ya ku mutane na, ku ji tsoron Allah. Bi tarkil kufri, ku bar wannan kafirci da kuke yi, ku bar wannan bautar gumaka da kuke. Wa ti'un, ni kuma ku yi man biyayya, ku yi mani da'a a matsayina na ɗan saƙo wanda Allah ta'ala ya aiko. Fa inni rasulun min indillahi ta'ala, lalle ni manzo ne daga wajen Allah mai girma da ɗaukaka, aminun ala risalatihi allati arsalaha ma'i ilaikum. Kuma ni amintacce ne wanda na zo da saƙon nan kamar yadda Allah ta'ala ya ba da shi zuwa gare ku. Lokacin da ya musu wannan wa'azi, shi ma kamar ɗan uwansa Annabi Hud, sai ya ga sun ƙi yin imani. Sai ya ɗauka ko suna tunanin sai an ba da kuɗi ne in za a yi imani. Da haka sai ya ce: wa ma as'alukum alaihi min ajar, ba na tambayar ku wani kuɗi, ba na tambayar ku wata lada, in ajriya illa ala rabbil alamin. A ladata tana a wajen Allah ubangijin halittu. Lam yukhalif labzuhu ma taqaddama min kalamin rusul ka annahu kalamu rajulin wahidin. Kaga magana annaba ba ta canzawa. Irin wannan kalaman su ne da sam kalaman da Annabi Nuhu yayi, su ne wanda Annabi Hudu yayi, yanzu kuma ga Annabi Salihu yana yin su. Kamar ka ce mutum ɗaya ne yake yin maganar. Ƙala Salihu, sai Annabi Salihu ya ci gaba da wa'azi. Me yake ce musu? A tuturakuna.
أتتركون فيما هاهنا آمنين.
Na'am, fi jannatin.
في جنات وعيون وزروع ونخل طلعها حضيم.
Watan
وتنحتون من الجبال بيوتا فارهين.
Fattakullah.
فاتقوا الله وأطيعون.
A Annabi Salihu ya ci gaba da wa'azi ga mutanensa, yana ce musu: a tutura kuna fi ma hahuna aminin?
Ya ku mutane na, kuna ganin za a bar ku a ƙyale ku a wannan duniyar amini ne, kuna cikin amincin Allah, kuna cikin yalwa da ainihin ni'ima ta Allah ta'ala? Ku kuna ganin za a baku a duniya ne ku dawwama? Fi jannatin wa uyun, a baku cikin gonakanku, wa uyunin da kuma basatin wa anhar, ga ƙoramu, ga idaniyar ruwa, wa zuru'in nakhlin, wa zuru'in da shibkokinku hatsi, wa nakhlin ga dabinnai, ɗal'uha hadim, wanda ɗanɗanansa mai kyau ne, yana daɗi, ai latiful linin, yana da tafshi kuma yana da zaƙi, yana da kyau. Sai Allah ta'ala ya baku kuna tunanin ba za ku mutu ba. Watan hituna minal jibali buyutan farihina. Sannan kuma gashi kuna shiga duwatsu, kuna ƙera gidaje, kuna rarake duwatsu ku ƙera gidaje a ciki, shine watan hituna minal jibali buyutan. Kuna keta duwatsu sai kuna yin gidajenku a ciki. Farihina ai haziqina wa mahirina fil amal. Kuna ƙwararru gogaggu wanda sun iya wannan ginin. Wa fi qira'atin farihina, akwai qira'a kuma farihina, ai kuna masu farin ciki. Wannan shine ni'imomin da Allah ta'ala ya ma waɗannan mutane. Jannatin wa uyun, aku suna da gonakai, manyan gonakai na dabinnai da na hatsi. Sannan kuma suna da yalwar ruwa, akwai ruwan sha a wurin. Kun san wurinsu sahara ne. Duk wurin da yake sahara kuma ya zamanto akwai ruwa, to wannan wurin yana yin albarka. Kaga ko Makka, ruwan nan na Zamzam shi ya jawo maka albarka, ya jawo mata mutane suka zo suka zauna a wurin, har Allah ta'ala ya tayar da annabinsa na ƙarshe a wurin. Amma da Maka ba kowa wurin, sai da Annabi Ibrahim ya kai ɗansa Annabi Ismail, ta hanyarsa aka samu wannan ruwa na Zamzam. To kaya cikin sahara ne, ga suna da gonakai da lambuna, sannan kuma ga suna da yalwar ruwa, sannan suna da wani irin dabino wanda yake mai kyau mai daɗi. Sannan bayan wannan ni'imomin, ga ni'ima da Allah ta'ala ya musu, mutane ne injiniyoyi na ƙarshe, civil engineers ne, mutane ne wanda sun ƙware wajen gine-gine. Saboda ƙwarewarsu a gini, ba sai an tsaya an yi block ba, an je an ɗora shi. A'a, sai mutum ba samu da ya zo ya samu ƙaton dutse, tunda Allah ya suri ne wanda yake akwai duwatsu. Wannan dutsen kawai sai su dinga yanka shi, suna hidda shape ɗin gida, sai su yi gida yadda suke so, ciki suke shiga suna zama. Kaga wannan ba ƙaramin ni'ima ba ce ba. Abinda ake yanzu shine abin da suke yi. Yanzu ka je maka shekara 20, kaga wani dutse, to yanzu koma sai ya ga ba ga dutsen ba. Yana ina? An cire shi, maimakon dutsen an yi katon hotel a wurin inda alhazai suke sabka. Ko kuma dutse ne kawai sai ga an yanka shi, an rarake shi, an yi hanya ta mota a ƙarƙashi, motoci na bi, shi kuma dutsen yana a sama. Ko kuma a tunnel, irin hanyoyin na ƙarƙashin ƙasa ko na ƙarƙashin duwatsu, hanya ce ta tuho ga wani ƙaton dutse, in aka ce sai an kewaye mashi, tahiya ce ta kilomitoci masu yawa. To kawai sai a yanka wannan dutsen, a yi ta rarake shi, a yi ta rarake shi, sai a fidda tunnels, sai ga mutane suna bi ta ƙarƙashi suna wucewa suna hidindiminsu. To tun a wancan lokacin Samuda suke irin wannan abu, in ji Allah ta'ala. Watan hituna minal jibali buyutan farihina. Allah ya ce kuna ƙwararru, kuna gogaggun injiniyoyi. Da aka Samudawa Allah ta'ala ya musu wannan baiwar, mutane ne wanda yake sun iya gine-gine, ba sa wahala wajen yin wani block. A kawai duwatsu ne za a gani duk sun maida gidajensu, an fidda shape na gida lafiya lau, kuma a shiga a zauna a rayu a ciki. Mun gane? Sannan wannan yana nuna mana wani abu. Suna da ci gaba na sanyaya wurare, domin ba da za ka je kai daki a cikin dutse ka shiga kwanta ka zauna lafiya, zahi sai ya kashe ka. Ashe kun ga suna da wani system na cooling, kaga suna da wani abu AC. Shi sanya waɗansu manazarta suke cewa ci gaban da ake ganin duniya ta yi a baya ma duniya ta yi irin wannan ci gaban. Duk abin da gana na ci gaba a yanzu, to a baya an yi irin wannan ci gaban. Allah ta'ala ne ya ɓadda ci gaban, kuma yanzu yake sake maito shi, domin tarihi yana maimaita kansa. Kaga suna da AC AC ko waɗansu dai abubuwa wanda suke sanya ɗakuna da su, sai shiga su zauna su kuma rayu lahiya. Don in ba haka ba, ka je ka yanka dutse ka shiga ka zauna, ba zai yi ka zauna a ciki ba saboda zafi, kuma mutane ne wanda yake suna da zafin rana a wurin. To wannan shine halin da waɗannan mutane suke ciki. Sai Annabi Salihu yake ce musu, ku tuna fa da ni'imar da Allah ya muku, kuma wannan ni'ima kuna kallon za ta dawwama ne?
Za fa ta ƙare ne ku mutu ku koma ga Allah. To ba ku san in kun koma ga Allah ku tashi cikin wata ni'imar da aka ku yi imani. Yake musu wa'azi. Allah ya muku gonakai, ya muku kaza, ya muku kaza. Har gashi ma saboda ƙwarewa ta gini kuna zuwa kuna keta duwatsu kuna yin gidajen ku a ciki. Wanda Allah ya bi wannan ni'imar ba shi ya kamata ya imani ya ta gode ma Allah ba? Shine Annabi Salihu yake ta kwatanta musu haka, yana musu wa'azi. Bayan da diye ya gama, to yanzu gashi nan sun saurare shi, su ma za su mai da martani akan wa'azin da ya musu da kuma abubuwan da ya faɗa. Me yake ce musu?
فاتقوا الله وأطيعون.
Na'am, Annabi Salihu ya ce musu fattaqullaha, ku ji tsoron Allah ya ku mutane na, ku yi imani. Ni kuma wa ati'un, ku yi mani da'a a matsayina na dan na manzo wanda Allah ta'ala ya turo ni zuwa gare ku. Wala tudi'u.
ولا تطيعوا أمر المسرفين.
Wala tudi'u amral musrifina. Yace kar fa ku yi da'a ga mutanen da suke son banna a cikin ku. A cikin ku akwai mutanen da suna son banna, to kar ku biye musu, kar ku yi musu da'a. Suwaye masu son banna? Alladina
الذين يفسدون في الأرض ولا يصلحون.
Ga sunan alladina yufsiduna fil ard, su ne waɗanda suke yaɗa ɓanna a bayan ƙasa. Bil ma'asi, ta hanyar zunubai, ta hanyar saɓon Allah. Wala yuslihuna, su ba sa yin islahi, ba sa yin abin da yake daidai. Bida'atin la, ta hanyar yi ma Allah da'a. Waɗannan su ne almusrifuna, in ji Annabi Salihu. Ashe duk mutumin da zai tafi bayan ƙasa yana yaɗa ɓanna, yana saɓon Allah, yana zunubi, bai yin abin da yake daidai, wannan yana daga cikin almusrifina. Karka biya ma irin waɗannan. Mutumin da zai tafi yana zinace-zinace, ko yana luwaɗi, ko yana maɗugo, ko yana shaye-shaye na ƙwayoyi da sauran abubuwan da ake sha wanda suke sa maye, ko yana yada ƙarya, ko yana yada hasada, ko yana bangar siyasa, a ɗaukai a bashi ƙwaya, a bashi wuka, ya je yana hauka yana shirme, shi ga ɗan bangar siyasa. Wannan duk ɓanna ce, su ne masu ɓanna. Annabi Salu ya ce kada ka yi ma irin waɗannan biyayya. Wala tuɗi'u amral musrifina. Suwaye almusrifina? Ya ce alladhina yufsiduna fil ardi, wanda suke yaɗa ɓanna a bayan ƙasa. Me yaɗa ɓanna a bayan ƙasa? Shine aikata zunubi. Da haka duk lokacin da wani ya je yana saɓan Allah a bayan ƙasa, to yaɗa ɓanna yake yi, yana cikin almusrifina, wanda baya yin aiki na da'a. Wala yuslihuna, ba sa yin aiki wanda yake na da'a ga Allah ta'ala. Kullun shi cikin saban Allah za a gan shi, kullun shi cikin laifi za a gan shi. Ba za a gan shi a masallaci ba, ba za a gan shi wurin wa'azi ba, ba za a gan shi ya je makaranta ba, ba za a gan shi yana wani aiki na alkhairi ba. Kullun cikin saban Allah za a gan shi. To mutumin da ya zama haka yana cikin almusrifin. Kar ka biye ma irin wannan, da idan ka biye masa zai halakar da kai ne. Allah ya tsare mu. To Annabi Salu ya gama wa'azinsa, ya gama wa'azinsa. To shi dama ƙa'idar wa'azi irin wannan, in ka je kai, to shi wanda kai wa'azin shi kuma sai ka ba shi dama ya yi mai, ya mai da martani. Ko da ya ce ya ji abin da ka ce ya yi imani, ko ya ce ya ji bai yi imani ba, ko kuma in yana da abin da zai kare cikin abin da ka faɗa, shi ma sai ya kawo ya kare. Wannan ya ce ƙa'idar wa'azi, ita ce ƙa'idar nasiha. Yanzu Annabi Salihu ya faɗi dalilan shi, ya ce Allah ne ya aiko shi, ya ce su masa biyayya, ya buga musu misali da irin ni'imomin da Allah ta'ala ya musu, ya ja hankalinsu cewa kar su biye wa mutanen da suke masu ɓanna, su ki sauraron abin da yake faɗa, su zo su yi imani. Yanzu ya gama, yanzu mutanen Annabi Salihu su kuma za su mai da martani. Me suka ce ne? Ƙalu.
قالوا إنما أنت من المسحرين.
Shikenan. Ƙalu, sai suka ce lahu inda ma faƙadu alhujja alaihi. Lokacin da ya ce to mi za ku ce, suka duba suka hanga ba wata hujja wadda za su iya kawo su kara abin da ya faɗa. Ka san ka ƙura mutum da hujja ba hujja, mi zai yi? Sai ya mai da abin faɗa, ko ya koma ƙarya da ƙage da sharri, saboda mi? Shi an ƙure shi babu hujja, ko ya kama zage-zage. Duk wanda ya ƙure da hujja, to ƙarshe abin da zai kenan. Annabi Salu ya kai su bango, ya ƙure su kakaf ba hujja. Ƙalu, sai suka ce lahu inda ma faqadal hujja alaihi, lokacin da suka rasa hujjar da za su faɗa masa, innama anta minal musahharina, ay alladhina usiba Alladhina usibat uquluhum bis-sihr hatta la ya'rifu shay'an mimma yaquluna, ay anta minal maglubina ala uqulihim. Sai suka ce kai Salihu, wannan wa'azi da kake yi muna ganin dai duk yadda aka yi anta minal musahharina, an maka sihiri ne, aljannu sun taba ka. Wannan in ba sihiri ba za ka zo kana cewa abota ma Allah ɗaya, a daina bautar gumaka? Anta minal musahharina ay alladhina usibat uquluhum bis-sihr, kana cikin wanda sihiri ya taba hankalinsu, hatta la ya'rifu shay'an mimma yaqulun, ta yadda ma ba sa iya gane abin da suke faɗa. Ai anta minal maglubina ala uqulihim, kai lalle adin jaye hankalinka, hankalinka ya samu matsala. Amma in ba rashin hankali ba, ya za a yi ka zo kana ce mana a daina bautar gumaka, wanda shine abin da muka taso muka ga ana yi, a dawo abota ma Allah shi kadai, kana cewa wani Allah ya aiko ka? To a ina ya aiko ka? Wannan ai hauka ne, wannan ai shirme ne. To kaga shine abin da suka ce. To kaga wannan ai magana ce ta rashin hujja. Ya ce Allah ya aiko ni, Allah nan ya ce abota mai shi kadai, ya ce ni manzansa ne, shi ya aiko ni, ku yi masa da'a, ku yi man da'a. Ba ku kallon ni'imar da Allah ya muku, ya ba ku gonakai, ya ba ku kaza, ya ba ku kaza, ya ba ku kaza. To wai kuna tunanin wannan abin zai dawwama ne? Ba ku tunanin za ku koma ga Allah? In ku koma ga Allah, ba ku son ku ci gaba da samun ni'ima? Ku yi tunani, karfa ku biye mawawaye cikin ku masu aikata saban Allah, ku ƙi yin imani. Abin da ya faɗa kenan. Kaga inda za a ba da amsa ta gaskiya, me za su sai su sassake abubuwan da ya faɗa, sai su nuna cewa ƙarya yake, ba Allah ya aiko shi ba, da hujja su nuna haka, ko kuma su nuna cewa a'a, ba a yi musu ni'ima ba, ko kuma su nuna cewa su dawwama za su yi, ba za su mutu ba, da haka suna nan cikin ni'imominsu, ko kuma su nuna cewa abubuwan da suke bauta bawa su ne suka cancanci a bauta musu, ta hanyar kawo hujjoji. To amma duk ba su yi wannan ba, sai suka ce kai mahaukaci ne, an ba sihiri. Kaga ba hujja nan ciki, kawai sun kawo wata magana ne don su ɗauke hankalin mutane, kai wannan sihiri ne aka yi maka. Hujjarsu ta biyu suka ce mi? Ma anta illa basharun.
ما أنت إلا بشر مثلنا فأت بآية إن كنت من الصادقين.
Hujjarsu ta biyu, mutanen Annabi Salihu suka ce ma anta aidan illa basharun mithluna. Dalilinmu na biyu wanda ba za mu imani da kai ba, kai hudun nan ba kowa ba ne ba face mutum ne, mithluna, kamar mu. In jiwa? In ji mutanen Annabi Salihu, kai mutum ne kamar mu. Wannan yana annaba mutane ne ko ba mutane ba ne ba? Domin idan da ba mutum ba ne ba, shi sai ce a ƙarya kuke, ni ba mutum ba ne ba, ni wane ne. Amma bai ƙaryata ba, ya yi kenan shi mutum ne kuma kamar su. Mun gane? Ashe annabawa mutane ne, da haka manzan Allah mutum ne kamar mu, sai dai mi shi yana da khasa'is, yana da waɗansu abubuwa wanda mu ba mu da su. Ana masa wahayi, duk duniya ba wanda ake mawahayi in ba shi ba a zamaninsa. Daga nan kuma daga lokacinsa har duniya tashi ba wanda za a yi mawahayi. Amma mutum ne, yana cin abinci muna cin abinci, yana shan ruwa muna shan ruwa, yana buƙatar bacci kamar yadda muke da buƙatar bacci. In mun ji yunwa shi ma yakan ji yunwa, in ya ƙoshi yakan ji ya ƙoshi. Qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya annama ilahukum ilahun wahid. To amma yanzu ka zo ka ce annabi mutum ne, wani sai kamar ka kafirta ba, sai kamar ka faɗi magana ta kafirci. Ya za ka ce annabi mutum ne? Wai an ƙasƙantar da annabi an ce masa mutum. To Alƙur'ani ne ya ce masa mutum. To in baka ce mutum ba, me za ka ce mishi? Aba abin da za ka ce mishi. Su kullum in ana wannan bayanin sai ana kallon su ahalin sunna kamar ba sa san annabi. Amma ko kafiri ya san ba wanda ya fi san annabi kamar ahalin sunna a cikin musulmai, saboda mai shi da yake yin addini da hankali. Yanzu da nan na je wuce kawai wani sai leko ce sai manzan Allah. To ni to me yake sai nuna? Zan ji haushi wa an ce sai manzan Allah. Allah ya zo yake wai sai manzan Allah. To kan shi manzan Allah dan siyasa ne, ba dan siyasa ake cewa ba sai wa da ba. Ɗaya kawai na kalle da ya ce Allah sarki, shi a tunaninsa mu ba ma san manzan Allah. Bai san shi mun yi san manzan Allah ba, saboda shi bai ma san kowa ya manzan Allah ba. Mutumin da ya kasa tantance manzan Allah mutum ne ko ba mutum ba ne ba, ya san manzan Allah kenan? Bai san shi ba.
Mutum da zai ɗauki ganga yana manzan Allah waƙa yadda ake masarkin Kano ko sarki daga sarakuna, wannan girma manzan Allah ne? Allah shi da mu. Da haka suka ce ma anta illa basharun mithluna. Kai Husalu ba kowa ba ne ba face mutum ne kamar mu. To amma tunda ka ce an aiko ka, Allah ya aiko ka, fa'ti bi ayatin in kunta minas sadiqina. Ka zo mana da aya, ka zo mana da shaida, in kunta minas sadiqina, in dai kai da gaske kake fi risalatika da kace Allah ya aiko ka, in da gaske kake ka zo mana da ainihin aya. To kun ga yanzu a nan sun nemi ƙure shi, sun ce kawo aya wadda wannan ayar ita za ta nuna shi Annabi Salihu annabin Allah ne, Allah ya aiko shi. Wannan ayar ta annabawa ita ake cewa mu'ujiza. Duk annabin da Allah ya aiko sai Allah ya ba shi mu'ujiza wadda za ta nuna cewa ya Allah ya aiko shi. A baya a kisar Annabi Musa mun karanta ayoyin da aka ba Annabi Musa da Annabi Haruna, shine macijiya. In ya kama za ta koma sanda, in ya saki za ta koma macijiya, sai kyallin da hannunsa yake yi. To wani lokaci idan an ce ma annabawa ku zo da aya, sukan tambayi mutanen mi kuke so in zo muku da shi, yadda za su yadda. Dan ko ka zo da ita in dai kafiri ne cewa zai bai yadda ba, sai ya yi kwana. Manzan Allah ba abin da ba a ce ya kawo ba ya kawo, sai ya yi kwana. Kai dan a ƙura manzan Allah akwai ranar da suka ce wata ya sauko ƙasa. In banda hauka ya za a yi watan da Allah ya shi a sama kuma ka ce ya sauko ƙasa? To ta ya za a iya sauko? Suka ce yadda muke so ya tsage biyu, rabin ya tsaya can sama, rabi ya sauko nan ƙasa. In ya sauko nan ƙasa, shi rabin yana a sama kuma ya koma sai ya haɗe. In kai haka mun yadda Allah ya aiko ka. Manzo Allah ya roƙi Allah, suna kallo wata ya tsage, rabi ya haɗo ƙasa, mai taɓa ya taɓa, mai hawa ya hau. Suka gani, bayan sun gama gani kuma aka ce ya koma, kuma ya koma ya haɗe. To me za ku ce ku kafirai? Suka ce lalle tsahin ka manzan Allah ya kai tsahi. Ta kaga ya za ka yi da su? Suka ce in ba tsahi ba za a yi wata ya sauko ƙasa? A tun da muke ba taɓa ganin tsafi irin wannan ba. To kafiri kenan. To shi ya sanya wani lokaci sai annabawan sai to me kuke so in muku dan su yadda. To wani lokaci in sun ce a kawo mana kaza, wani an yi sa'a sun yi imani, sai ga Allah ta'ala ya sa ta hanyar kawo wannan ayar ya yi imani. Amma ka'idar ayar Allah, in suka ce a kawo aya a kawo ba su imani ba, to Allah yana halakar da su ne. Shi yasa cewa a kawo ayar wani lokaci ba alheri ba ne ba ga su mutanen, dan za a kawo ayar su kin imani sai Allah ya gama da su. Su mutanen manzan Allah, manzan Allah ya roki Allah kada a halakar da su, amma da ba dan haka ba da tuna an juye da su. Saboda manzan Allah ya yi abubuwa na ban mamaki wanda yake mu'jiza ne gare shi, waɗansu imani, waɗansu ba su yi imani ba. To da Annabi Salihu ya tambayi mutanensa ya ce to yanzu ku mutane na da kuka ce a kawo aya, in an kawo ayar za ku yadda? Eh, za mu yadda mu imani. To me kuke so a kawo? Kaga sai suka tsaya suka yi tunani, menene abin da bai yiwuwa dan a ƙure shi a huta da wa'azin da yake. In aka faɗi wani abu wanda bai yiwuwa a zo da shi, to an ƙura Annabi Salihu, yanzu an rufe bakinsa, wa'azi ya ƙare daga nan, sun huta. Da aka kawai suka yi tunani, mutanen sai suka ce to ga dutse nan, dama mun ce mutane ne wanda suke zaune cikin duwatsu. Sai suka nuna wani dutse kawai suka ce ga dutse nan muna son ya haifi taguwa. Kaga wannan ai neman ƙura ne, dan dutse ya za a yi dutse ya haihu, tunda shi ba rai ke gare shi ba irin rai na haihuwa. Ai dutse bai haihuwa. Sannan na biyu, in dutse zai haihu, in za a yi adalci, me za a ce ya haihuwa? Ya haihi dutse, ko ba haka ba? Sai ya haihi dutse dan uwansa. To idan ka kai da dutse yana haihuwa, to ya kamata ka ce ya haifi dan uwansa, ko ba haka ba? Ya haifi dutse. To sai a ga wani ɗan dutse ya hito daga jikinsa, sai a ce to gashi ya haihu. Amma mutanen nan dan neman ta'annuti, neman a ƙura Annabi Salihu, sai suka ce ya haifi taguwa. A waɗansu ruwayoyi an nuna taguwar suka wasafa ta, suka ce taguwar mai siffa kaza. A ƙa'ida So a ƙa'ida wace irin taguwa ya kamata a haifa musu? Ya karama. Amma su sai suka ce wai a haifi katuwar taguwa har zaman tuma tana da ciki dan wata 10. To waye mata cikin ita da aka haihu ta yanzu? Kaga din neman a ƙura Annabi Salihu ne. To Annabi Salihu ya koma gehe guda ya roƙi Allah subhanahu wata'ala, ya sallah ya roƙi Allah, Allah ta'ala ya kawo wannan abu dan a samu a gama da waɗannan mutane, mai rabon imani ya imani, wanda kuma ba zai imani ba ya ƙi yin imani. Sai Allah ta'ala ya karɓa masa, gabansu dutsen da ya tsage sai taguwar ta fito. Kuma kamar yadda suka ce ɗin ‘yan mai ɗauke da ciki ɗan wata 10 shi ne tana fitowa sai ya ce musu ƙala hadihi naqatullah.
قال هذه ناقة الله، قال هذه ناقة لها شرب ولكم شرب يوم معلوم ولا تمسوها بسوء فيأخذكم عذاب يوم عظيم.
Allah ta'ala ya ce ƙala hadhihi naqatullah, ƙala hadhihi naqatu. Sai Annabi Salihu ya nuna musu ita, ya ce to jama'a ga taguwa. Ya nuna musu ga taguwar da kuka ce. Ashara ilaiha ba'da ma akhrajaha Allahu min as-sakhra bi du'aihi kamaqtarahuha. Ya nuna musu da hannunsa ya ce to jama'a ga taguwa nan, bayan Allah ta'ala ya fitar da ita daga wannan dutse kamar yadda su suka nema, bayan shi yayi sallah yayi addu'a. To da aka ce ga taguwa nan, sai kuma Allah ya sa musu sharadi. Dokar shine laha shirbun, tana da ranar shan ruwa, suna da wata ƙorama wanda wannan ƙoraman shine source na samun ruwansu, daga nan suke samun ruwan da suke sha. To wannan ƙoramar sai Allah ya sa doka cewa rana guda kar wanda ya je kusa da wannan ƙorama, a bar taguwa ita kaɗai ta je ta sha ruwan nan. The following day kuma sai mutanen gari su je su ɗiba. Walakum shirbun yawmin ma'lum, ku kuma kuna da ranar, ku kuma ranar ɗaya, ranar sananniya kenan, washe gari ita ce ranar da ku kuma za ku sha ruwa. To sai ya zamanto yau in taguwa ta je ta tafki ta sha ruwa, ba wanda zai je ya ɗebi ruwa. Gobe kuma taguwa ba za ta je ba, mutane kuma sai su je suna ɗiban ruwa. Waɗansu ƙisoshi wanda galibi Isra'iliyat ne suna nuna cewa ranar da mutane ba su shan ruwa, in taguwar ta je ta shawo ruwa, to kuma za ta bi gida-gida suna tatsan nonanta a maimakon ruwan da ba su sha ba. So kaga yanzu duk wanda zai je ɗiban ruwa sai ya ɗebo ruwa na kwana 2 kenan. Ranar taguwa za ta je ita kuma ranar za ta sha ruwa, ba wanda zai je ya sha. To haka aka yi ta tafiya, haka aka yi ta tafiya. Wannan shine sharaɗi na farko. Sharaɗi na biyu, wala tamassuha bisu'in. Ka karanta? Allah ya ce wala tamassuha bisu'in fa ya'khuzukum azabu yawmin azim. Yace sharaɗi na biyu shine wala tamassuha bisu'in, kada wanda ya shafi wannan taguwa da wani mugun nufi, kar wanda ya doke ta, kar wanda ya kore ta, kar wanda ya yi ƙoƙarin kashe ta. Idan kuka yi haka fa ya'khuzukum azabu yawmin azim, wata irin azaba za ta kama ku a wata rana wadda take rana babba. Bi azmi azab, saboda azaba tana da girma. Wannan a nan duniya kenan. In kun kashe ta, tun a nan duniya Allah zai jefo muku wata irin azaba mai girma kafin a je lahira. To mutanen nan suka karɓa taguwa, aka ƙyale tana ta yawo cikin gari, ba mai ikon taba ta. In ta zo ma tana cin abincinka sai dai ka ƙyale ta, sau don ka taba ta to ka ji abin da zai faru. Ranar za ta sha ruwa kuma ta je ta sha ruwa, ranar mutanen gari kuma za ta sha ruwa su kuma sha ruwa. To haka aka yi ta tafiya, aka yi ta tafiya. To da shekaru suka yi, Annabi Salihu kuma yana ta wa'azi. In an ce mai aya kai ce ga ta nan taguwa ce, ku ka ce a kawo ta, mai imani ya imani, wanda ba zai imani ba kuma ya ƙi yin imani. To ana nan ana nan, mutanen nan sai suka fara gajiya, suka ce wai mu ya za a ce wai kawai wata rana ba za mu sha ruwa ba sai wata taguwa za ta sha ruwa. To sai suka fara tunanin ya za a yi da wannan taguwa ta Annabi Salihu. Sun manta da cewa Allah ya sa doka, wala tamassuha bisu'in fa ya'khuzukum azabu yawmin azim. Sun manta da cewa akwai azaba in an taba ta. Da haka sai suka fara tunanin yadda za a kashe ta. Aka zauna aka yi mitin, waɗansu mutane suka zauna suka tattauna suka yi mitin, aka kulla aka yi fulanin yadda za a kashe ta.
Aka zaɓi waɗansu suka je suka aiwatar da kisan, suka kashe wannan taguwar. Allah ta'ala ce fa'aqaruha.
فعقروها فأصبحوا نادمين.
Na'am, sai ce
فأخذهم العذاب، إن في ذلك لآية، وما كان أكثرهم مؤمنين.
Allah ta'ala ce fa'aqaruha, sai suka soke wannan taguwar da mashi. Wani ya je sa mashi ya cake ta. Wa huwa ashqa Thamud Quddaru ibn Salif. Waɗansu malaman tarihi sun ce wanda ya soke ta shine mafi marashin arziki na ƙarshe a Samudawa. A cikin Samudawa wanda Allah zai ma azaba wadda ta fita kowa shine wanda ya kashe wannan taguwar, shine Quddaru ibn Salif. An ce su tara suka zauna suke tattauna ya za a yi da wannan taguwa, ya ce shi abin mai zai kashe ta. Kuma ya je ya samo mashin shi, tana tafiya kawai je ya caki wannan taguwa da mashin nan, ya ta cakarta da mashi har ta faɗi ta mutu. To kaga sun saba alƙawarin da suka yi da Allah ta'ala. To yanzu a nan wa za a kama da laifi? Ƙuddaru kowa. Da Allah ya tashi aiko azaba sai aka aiko ma daga garin gabaki ɗaya. Me ya sanya? Biridahum, saboda su kuma mutanen gari da goyon bayan suka ce a kashe ta. Mun gane? Ashe in aka aikata laifi da goyon bayan mutane, to su ma sun shiga cikin masu laifi. Yasa idan mutum 100 za su haɗu su ƙulla makircin yadda za a kashe wani mutum, waɗansu malamai suka ce za a kashe mutane 100 ɗin nan, saboda bai ai duk da yardarsa aka yi wannan laifin. Shi yasa in kaga za a yi laifi kana wurin, to ka bar wurin, ko kuma ka ce baka yadda ba. Amma in aka yi kana wurin, me zai faru? Da kai aka yi kenan. Wata rana an kawo waɗansu mutane sun sha giya wajen sai na Umar. Su 'yan sanda da suka je kamowa sai suka kamo ɗin suna sha. Shi kuma wani bawan Allah kawai ga yanan da ya ciki ana sha, amma shi gehe guda ba kwalba ba komi a gaban shi. Suka ce to kai baka sha ne? Sai ce ai ni azumi ma nike. To me kawo ka cikin yan giya? Ya ce abokan shi ne. Aka ce to da kai za a ce. Aka zo ranka ya daɗe, ga suna an kamo su da wannan da wannan da wannan, duk mun gan suna sha. Shi wannan ya zauna bai sha bai komi, azumi ma yake yi, saboda shi ya ce wai abokan shi ne. Umar ya ce ku kwantar da shi ku ware mai 80. Saboda me? Wa kai shi? Saboda Allah ana shan giya ka je kai zaune. So shi suka fara yi mata wani saboda mi? Ai ya yadda. Idan da bai yadda da wannan laifin ba ya je ya zauna. To bayan an mashi sannan aka dawo aka yi masauran 80-80 ɗinsu. Da aka waɗannan mutane sun soke ta da yardan mutanen gari. Fakanu jami'an shuraka a fil ithmi, su duka kau sun yi tarayya a cikin wannan sabo. Wa dhalika yawmut thalatha fa akhadhahum al'azab yawmus sabat. An soke wannan ya sunanta taguwa ranar Talata aka soke ta. Afwan, an soke ta ranar Talata. Ranar Talata suka soke wannan taguwar, sai azabar Allah ta zo musu ranar Asabar. Kaga bayan kwana 3 kenan da soke ta. Kafin a kashe su, ba da ma ja'ala lahum alaihim alama, sai da Allah ya sanya musu alama. Wa huwa annahum fil yawmil awwal min salasa al mi'at wa huwa yawmul arbi'a qad isfarrat wujuhahum summa ihmarrat fi al khamis summa aswaddat fil juma'a fa asbahu nadimin. An ce sun soke ta ranar Talata. Annabi Salu ya ce to tunda kun kashe ta, duk abin da ya faru kuka ja maka ba ruwana, ni dai na gaya muku. To ranar Laraba mutanen suna tashi kawai fuskar sai ta koma yalo, fuskar sai ta koma yalo. Kaga an yi me? An yi makin din su kenan. Kowa da ya duba dubi sai ga fuskar shi ta koma yalo. Kai lahiya fuskar ka ta koma yalo? Ai ni ba ta koma. To aka yi ta jaje. Washe gari Alhamis sai ta koma ja, sai ta yi jawur. Washe gari Juma'a sai ta yi baki kirin, ta koma baki. To ranar kisa ta zo kenan. Ranar Asabar, a ranar na Allah ta'ala ya halakar da su gaba ɗayan garin, ba wanda ya tsallake ya fita sai Annabi Salu da wanda suka yi imani da shi. Ba 'ya'ya, ba jikoki, ba kowa. Shi yasa yanzu ba wani wanda za ka nuna ka ce wannan ba samude ne, babu shi. Gaba ɗaya sun ƙare. Allah ta'ala ya ƙarar da su. Da haka Allah ya ce fa akhadhahumul azab, Sai kawai azaba ta riski waɗannan mutane al-mau'ud wanda aka yi musu alkawari, fa halaku, suka halaka. Inna fi dhalika la'ayatan, lalle a cikin wannan abin da ya faru na halakar da samudawa, la'ayatan, akwai aya. Wa ma kana aktharuhum mu'minin, sai dai da yawan mutane ba su kasance masu yin imani ba. Wa inna rabbaka lahuwal azizur rahim, sannan kuma Ubangijinka ya kasance mabuwayi ne, sannan kuma mai jin kai ne. Da ya halakar da su ba wanda ya hito ya ce bai yadda ba. Saboda mai saboda isar shi. Kun san Allah ne in yi abu ba wanda ya isa ya magana. Amma idan gwamnati ta yi wani abu ana yin magana ko ba a yi? Yanzu yan shiya da aka kama Zakzaky ba ga yanan suna ta magana ba. To amma shi Allah in yi abu magana ma ba wanda ya isa yi. Da ya halakar da su ba wanda ya ce don me Allah ka halakar da su? Ko mu ba yadda ba ya za a halakar da su? Shiru kake ji har yau sun zama tarihi. Da haka Allah mabuwayi ne, sannan kuma arrahimu mai jin kai ne. Allah ka ji kanmu. Wannan kuma ce ƙarshen wannan kissa ta Annabi Salihu da mutanensa a cikin wannan sura ta Ash-Shu'ara. Idan Allah ya kai mu gobe za mu tashi kissa ta shidda kenan, kissar Annabi Lut alaihi salatu wassalam. Idan Allah ya kai mu gobe kenan, aya ta 160 daidai. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu ladai, a kuskuren da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki ɗaya. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Na'am, wa alaikum salam.
Malam, gaskiya ne wannan taguwar ita ce za ta dawo kafin tashin alkiyama?
To da yawa malamai suna ambata wannan cewa yana daga cikin alamun tashin duniya na gab da gab fitowar wata taguwa. Wannan taguwa in ta fito Allah zai ba ta ikon ta yi magana. Maganar da za ta yi shine za ta nuna ɗan wuta da ɗan aljanna. In ta zo wajen mutum za ta ce wannan ɗan aljanna ne, in ta zo wajen ɗan wuta kuma ta ce wannan ɗan wuta ne. To da yawan malamai suna cewa wannan taguwar ta Annabi Salihu ce Allah zai sake tayar da ita don ta yi wannan aikin gab da tashin duniya. Wannan ta yawa malamai sun faɗi wannan. Allahu alamu, Allah shi ne mafi sani.
Allah shi ba ta malam.
Na'am.
Wani mutum yana cewa wai a daina ce ma Allah Ubangiji. Dalili ya ce Allah baya da baya da jika, babu ba a yi shi. Dan me za a cewa Ubangiji? Shi ne dama abin ya damar na ce to na.
A wannan shirme ne. Ai ya za a to in baka ce ba Allah Ubangiji ba za ka ce mashi? Ai Hausa ce ko ba Hausa ba ce ba? Shi ubangijin da ake cewa ai ba ana nufin gijin ɗa ba ne ba, uba kuma wani abu kamar haka nan. Ba haka ba ne ba. Wannan babu laifi kamar yadda malaman aƙida suka yi magana, babu laifi idan akwai wani suna wanda wata al'umma take kiran Allah da shi, babu laifi a kira shi da wannan. Kamar yadda za ka kira shi da sunan God da Turanci, ka ce mashi Ubangiji da Hausa, wakila kuma akwai waɗansu yarurrukan su kuma akwai yadda suke kiran sunan Allah da shi. Wannan babu wani abu, ma damar dai mutum a zuciyarsa duk lokacin da mutum ya ce Ubangiji, wasan yake nufi? A ya san wanda yake nufi, Allah yake nufi. Bai kawo maransa cewa wani mutum ne ko wani ne uba daban, giji kuma daban. Bai kawo makansa wannan tunanin. Wannan babu laifi da an ce ma Allah Ubangiji. Allahu alamu, Allah shine. Wa alaikum salam.
Malam, cikin annabawa nan an ce akwai annabawa huɗu wanda har yanzu ba su
Wanda
da waɗanda ba su rasu, ba su mutu ba.
a yanzu?
Biyu a sama, biyu a ƙasa. Akwai Annabi Isa, eh, akwai Annabi
To a sama kenan ko?
Halliru, Halliru ko? Ko Annabi Halliru ko?
Alluru. A na dai mance
To a taƙaice dai
an ce biyun ma suna cikin bisa ƙasan nan suna yawo. Akwai Annabi Iliya.
akwai masu faɗa da Annabi Iliyasu da Annabi Halliru. Duk da shi Annabi Halliru ma Kidir ba annabi ba ne ba a bisa zance mafi inganci. An ce suna yawo duk shekara ma sukan je aikin hajji, ɗaya ma ɗaya aski, ɗaya ma ɗaya aski in an gama aikin hajji. Wannan duka kisoshi ne wanda ba su da asali, ba su inganta ba. Akwai hadisai da ayoyi da dama wanda suke nuna cewa ba su inganta ba. A misali akwai wani hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama wanda a ciki yake cewa a ranar yake faɗa, yake cewa kun ga yau shekara 100 da ta wuce baya duk wanda ke da rai a cikin duniya babu shi a lokacin.
Haka manzan Allah ya faɗa. Kaga kenan wannan ya nuna mi? Waɗanda ke wurin shekara 100 ba kowa. To sai suka ce wannan ya nuna cewa har shi annabi Hallirin da ake cewa babu shi, har shi annabi Iliyasa. So wannan ba gaskiya ba ne ba. Amma annabi Isa alaihi salatu wassalam tabbas shi kan ba mutuwa ya ba. Yana sama wata irin rayuwa wadda Allah ta'ala ya santa. Ba za ka ce masa a duniya yake ba, kuma ba za ka ce masa a lahira yake ba. Allah kaɗai ya sani, ya bin kansa sani. Amma shi annabi Isa zai dawo duniya. Idan ya dawo kuma za a gane shi ne ya dawo, don ba haihuwar shi za a ƙare ba, zai dawo a shekarun da aka ɗauke shi. Idan ya dawo kuma zai ci gaba da aikinsa na annabtaka ko kuma na isar da saƙon Allah. Wannan shi ya ɗan kawo ma waɗansu malamai ruɗu cewa to in ya dawo a matsayin wa zai dawo? Shi dai annabi Muhammadu an ce shi ne annabin ƙarshe. To yanzu in annabi Isa ya dawo kenan yana nuna an yi wani annabi a bayan annabi Muhammadu. Wannan ya sanya ma waɗansu malamai suka ce shi kan shi annabi Isan ba zai dawo ba. Wanda wannan magana ce mai ƙarfi, har a cikin malamanmu a Najeriya akwai masu irin wannan tunanin. To amma gaskiyar magana shine annabi Isa zai dawo, sai dai in ya dawo ba a matsayin annabi zai dawo ba, zai dawo a matsayin sahabin manzan Allah ne. To idan ya dawo a wannan matsayin zai zo ya aiwatar da waɗansu ayyuka wanda Allah yake so ya ƙarasa kafin ya koma. Cikin ayyukan da zai yi, zai karya cross, duk inda cross yake zai biya karya shi, zai yaƙi kiristoci ya kakkarya cross, sannan ya karɓi jizya daga hannunsu su kiristoci ɗin wanda ba su yadda su musulunta ba. Akwai mahadi wanda manzan Allah ya ba da labarin dawowarsa, ba mahadin 'yan shi'a ba, zai haɗu da annabi Isa ya taimaka mashi. Annabi Isa a lokacin yana raye, wannan halittun za su bayyana, ya juju wa Majuju za su fito a lokacin. Annabi Isa zai yaƙi da su, za su fi ƙarfinsa, Allah ta'ala ya ce ya ƙyale su, ya koma wani wuri, ya ja musulmai su koma wani wuri su laɓe, a ba su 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 ta dabdalarsa a cikin duniya har sai Allah ya halakar da su da kanshi. To wannan shi ne abin da malamai suke cewa annabi Isa kam tabbas zai dawo, shi yana nan a raye, amma annabi Hallur da annabi Ilyas cewa suna nan suna yawo a duniya, wannan bai tabbata ba. Allahu alamu, Allah shi ne mafi sani.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Malam, to shi Annabi Musa in ya dawo dama aikin annabi ne kafin ma Annabi Muhammad.
Idan ma annabi ne, amma yanzu idan ya dawo, to ai yanzu idan ka ce ya dawo a matsayin annabi, to an yi wani annabi kenan bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.
A cire mashi annabta kuma?
Shi kawai manzan Allah ba a yin wani annabi a bayansa, bayan ya tafi ba wani annabin da zai. Sannan kuma dama manzan Allah ya faɗa cewa ko da zai yi Annabi Musa ya dawo yana da rai, to shi kansa Annabi Musa imaninsa ba zai zama imani ba sai ya bi annabi sallallahu alaihi wasallama. Ashe dama kaga manzan Allah ya nuna cewa ko da zai yi wani daga cikinsu ya dawo, to sai ya yi. Kuma da ba kafin Allah ya aiko annabi sai sun yarjejeniya. Duk annabin da Allah ya aiko sai ya gaya mashi, to kai zan aika ka a matsayin annabi, amma ka sani akwai wani annabin ƙarshe na zai zo, ka samun hannu ka yarda in ya zo kana da rai za ka bi shi. To sai annabin ya sa hannu ya yarda. Annabi Isa ya sa hannu ya yarda cewa in manzan Allah ya riske zai imani da shi. Ashe kaga shi ma ya zama mabiyin manzan Allah sallallahu alaihi wasallama. Sannan ya zama sahabin manzan Allah ne saboda sun taba haɗuwa da manzan Allah. Lokacin da manzan Allah ya Isra'i da Miraji sun haɗu da shi. Shi ko dama sharaɗin zama sahabi shine haɗuwa da manzan Allah, to sun haɗu. Su da haka idan ya dawo, yanzu zai dawo a matsayin sahabi ne na manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, domin lokacin annabtaka shi ya riga ya wuce. Allah shi ne masani. To alhamdulillah, abin da muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lade, kurakuran da muka yi kuma Allah shi mana afuwa, shi yafe mana baki da. Allah ka nuna mana gaskiya gaskiya ce ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ƙarya ce ka ba mu ikon guje mata. Wa subhanaka allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
أتدري من يزيل الهم إن ضاقت بك الدنيا؟
Cibiyar Sunna Koyi ta yada da'awar sunna ita ta samar maku, kuma Sunna Koyi na sanar da al'ummar musulmi cewa za a iya samun karatuttukan sunna da kutubobi da lakcoci daga malamai masu ɗimbin yawa, wanda za a iya streaming, wato kallo ko sauraro kai tsaye akan intanet, ko kuma koyi downloading zuwa kwamfuta ko wayoyinku na smartphones kamar Android ko tabs irin su iPad da ma sauran dukkan wayoyi. Domin samun hakan, sai a ziyarci babban website na Sunna Koyi, wato sunnafoyu.blogspot.com ko www.sunnafoyu.tk. Domin ƙarin bayani, ana iya kira ko saƙon WhatsApp a 09023455501 ko saƙon email a sunnafoyu@outlook.com ko a shafukan sada zumunta, wato twitter.com/sunnafoyu ko facebook.com/sunnafoyu. Har ma a sauran shafukan sadarwa za ku iya nema a Trumble, MySpace, G+, Instagram, YouTube, LinkedIn da kuma IM. Da fatan Allah ya gafarta mana kuma ya anshi ayyukanmu na alkhairi, ya gafarta mana ayyukanmu wanda ba na alkhairi ba. Amin.
فسبحان الذي يهدي ويشفي حيرة العبد.